Masu kallon mu, barkamu da warhaka, ni ce Maryam Bugaje ga labaran duniya a taƙaice.
A India, layin dogo na jiragen ƙasa yana cikin matsalar kuɗi, inda hakan ya sa shakkar yunƙurin zamanantar da layin dogo wanda yake kashe dubban mutane a kowace shekara. A Turkiyya, ministocin harkokin wajen Tarayyar Turai suna ganawa domin tattauna dangantakarsu da ƙasar bayan zaɓen jin ra'ayi da aka yi. A Birtaniya, 'yan sanda sun daƙile yunƙurin kai harin ta'addanci inda aka kashe wata mata aka kuma kama wasu guda shida a arewacin London. A Indonesia, ɗaruruwan mambobin ƙungiyoyin musulmi masu ra'ayin mazan jiya sun kira da baiwa gwamnan Jakarta ɗaurin shekaru 5. Sai daga ƙarshe, a Brazil bankuna sun rufe yayin da ma'aikata suka fara yajin aiki domin rashin amincewarsu da sauyin gwamnati.
Labarun duniya kenan, a huta lafiya.